Mai yabo yana faɗa, yana cewa Muhammadu Abdullahi sayyidu khalqihi. Annabi Muhammad lallai bawan Allah ne, amma sayyidu khalqihi, shugaban bayin Ubangiji. Can yake ƙara faɗi, assalamu alaika ya man jama'a bainal ubudati was siyadati. Sallama gare ka ya wanda ya tattara tsakanin mai shugabanci da bauta. A ina annabi yake shugaba? A ina annabi yake bawa? A ina annabi yake shugaba? A ina annabi yake bawa? Tambaya nake. To ai a halarar Allah ma annabi shugaba ne.
Na'am. Dar.
Ba shugaba ba ne?
Ai baya.
Ba shugaba ba ne? Ba shugaba ba ne?
Bai taba zama a baya ba.
In ba shugaba ba ne, zan gaya ma siyadar manzon Allah a halarar Ubangiji. Allah shine Allah. Allahu la ilaha illa huwa. Allah ba wani Allah sai shi, amma ya girmama annabi, ya karrama annabi, ya ɗaura annabi, ya cika annabi, ya wadata annabi, ya tsare wa annabi, ya taya annabi, ya kare wa annabi, ya kai bari ku ji. Shi kadai in Allah na motsi sai a ji shi ma yana motsi.
Na'am.
Ka fahimce ni? Shi kadai yake cin gashin kansa da kansa. Annabi ne kawai. Ga Allah kuma ga annabi. Ga Allah ga annabi. Duk inda aka ce ga Allah to babu ga, kawai babu kowa. Ka fahimce ni ai? Kawai huwa huwa. In ga Allah ba kowa, amma in ga Allah to akwai annabi.
Eh mana.
Ka fahimce ni?
Baya goguwa.
In akwai Allah akwai annabi. Shi yasa duk inda ka ji la ilaha illallah ka ji Muhammadu Rasulullah. Duk inda ka ji Alqur'ani ka ji hadisin manzon Allah. Duk inda ka ji zikiri ka ji salatin annabi. Duk inda ka ji farilla ka ga sunnar manzon Allah. Duk inda ka ji atiullaha ka ji war rasula. Duk inda ka ji in kuntum tuhibbuna Allah ka ji fattabi'u Muhammadu. Duk inda ka ji a girmama Allah ka ji a girmama annabi. Duk inda ka ji an kira Allah ka ji an kira annabi. Ba a san Allah sai da annabi. Ba a zuwa gurin Allah sai da annabi. Ba a samun yardar Allah sai da annabi. Ba a samun lumanar Allah sai da annabi. Allah bai ceto sai da annabi. Dan annabi ne ke ceton, a hannunsa yake. In annabi ya buɗe a shiga, in ya kulle a tsaya. Gidan nawaye? Gidan nawaye? Huwal babu wal miftahu. Huwal babu shine ƙofa, wal miftahu shine mabudin. Ya annabi miftahu me ba annabi ne ya buɗe ba? Kai, wai me wannan annabi ya kawo?
Babu wallahi.
Ɗaya tak.
Dan asara ne.
Nake so a gaya. Ɗaya tak abin da wanda ba annabi ne ya kawo shi ba. Waye koya ma shiga ban ɗaki? Waye koya ma yanda zaka fito? Waye koya ma yanda zaka ci abinci? Waye ce ga yanda zaka yi in ka gama? Waye koya ma shiga gida? Waye ce in zaka fito ga yanda zaka yi? Waye ce ga yanda zaka kwanta bacci? Waye ce in ka tashi ya zaka yi? Kai da annabi ya ce bismillahir rahmanir rahim, wani ya ce alhamdulillahi rabbil alamin, da shi ya kawo. Shi yasa mai yabo yake faɗa ko?
Na'am.
Zamamtu rikaba shauqi anhu mujamma'a.
Mujamma'a.
Zamamtu, na shirya, rikabu jam'u rakabu, ababen hawa. Shehu ya ce ba abu guda ɗaya ba, ba abin hawa ba. Shehu ya ce rikabu, ababen hawa. Kai mai doki, ni ma na aje. Kai mai mota, ni ma na shirya. Kai mai jirgi, ni ma ganawa. Kai mai keke, na yi tanadi. Kai mai jaki, ganawa a gida. Kai mai, kai mai, kai mai, duk abin da ka shirya ni ma na shirya. Amma kai ina za ka? Ni ga inda za ni.
Na'am.
Ina za ka bar hamu? Ya ce anhu, na nufi mujamma'a, matattara.
Me yasa za ka gurinsa? Ya ce bihi, da shi ne jama'an lahul mafakir ajma. Allah ya tattara duk wani abun alfahari. Mai neman girma yana ga annabi, mai neman daraja tana ga annabi, mai neman ɗaukaka tana da annabi, mai neman a san shi kankam annabi, mai neman suna riƙe manzon Allah, mai neman ya tsira riƙe kuduban annabi. Fa barhamu hazal abdi bil hiqwi la'izu.
Allah.
Lallai wannan annabi akwai daɗi cikin ambatansa, akwai daɗi cikin saurarensa. Shi yasa masanansa suke faɗa, fahal ya ta'atta hubbu ghayra Muhammad Fa hubbu wal mahil amayatu wal
Wayyo. Walfis.
Yace wai daman ana samun son wanda ba annabi ba. Yace fa hubbu wal kai kaga son wanda ba wannan annabin ba amayatu makanta ce, wal fusqu da fasikanci. Idza sara khairun, kuna ina ne ko hadda ta tsaya? Idza sara, malama Zainab ƙara samu shehu shehu ƙarshen naka yi min girma. Eh, idza sara khairun sirtu wara'ahu, in annabi ya tafi ni ne nake biyo bayansa.
Na'am.
Fa in halla yawman fal masiru ba'idu, in ku annabi ya tsaya ni ma na tsaya. Kafuyi
Tunda ko
ake bin manzon Allah. Ma atakumur rasulu ma nahakum anhu Shikenan addinin.
fakuzu Fantahu.
Mai annabi ya kawo riƙe, mai annabi ya ce bari bari, ƙaunar annabi kankame, duk masoyin annabi kama, ba a gudun masoyin manzon Allah. Ko kare katsinta yana son manzon Allah riƙe shi, inda dama yi mai biyayya, kai hidimta masa. Ka dace ubanka za a so ka so, ko sai an so uwarka za ka so? Annabi ake so. In ana son annabi kawai an burge ka. To wanda yake burge Allah kenan. Ko ka ji gari a fadar Allah bayan annabi? Ko mai hula babu balle mai ko kai ranar lahira ko da ɗan kwalin matarka ba za ka tashi ba. Shi kaɗai ne mai luwa ulhamdi. Waja'a rabbuka wal malaku la ilaha illallah. Kai kai kai, bari in koɗa nawa kyakkyawan da babu kamar sa. Gashi nan kamar ba shi ba, dogo kamar ba dogo ba, gashi a tsaye amma duk tsayin ka in ka zo sai ka dawo ƙasa. Wa kullu kabirin indahu la sagiru. In ga babba, in ga babba ina nufin annabi, to kowa ƙarami, kowa ƙarami, kowa ƙarami. In ga annabi kowa ƙarami. Kyakkyawa mai kewayayyar fuska, mudawwaral wajahi, kewayayyar fuska. Ga bakin annabi shi ma a kewaye, ga wasu haɗaɗɗun labba sirara, na ƙasan ya ɗan yi dum, na saman ya ɗan shanye, ga wani haɗaɗɗen haƙora, haƙoran annabi a kewaye, dadashin manzon Allah zuma kala, ga wani irin haɗaɗɗen original tataccen harshe mai iya zance da Ubangiji. In ka fito ga wani shiryayyen kumatu mai kala uku, ga launin santsi, ga kyalli, ga sheki, ga shi mushrabin bilhumri, kamar ana ɗan watsa wani ja cikin farin, ga wani zubar gadon gashi rajulan sha'ari, in ya taje yana zuwa har gadon bayansa, wata ran ya tsaya iyaka faɗinsa, wata ran baina shamatul uznai, tsakanin fatun kunnuwansa, ya raba gashin gida biyu, ya yi lummatu ko ya yi jummatu ko ya bar shi a faru, ya zubo shi nan ya tafke, kaga iska tana kada cikon gashin manzon Allah. Ga wani tsayayyen hanci a ƙina a ƙina, saboda tsawon karan hancin annabi na nan baya iya kallon nan ɗin kumatun manzon Allah. Ƙofar hancin ta ɗan buɗa, ga wani yafi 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 ɗin gashi a cikin hancin, ga ƙofar hancin ƴar ƙarama amma madaidaiciya, ga hancin kamar ya ɗanyo tuntsuro amma bai tuntsuro ba, a ƙina mafi tsayi, mafi tsayi. Wannan hasken da ya taho daga kan tattara goshin annabi shi ne ya taho a haka. Ga kafaɗin manzon Allah dakmul idami, mai mayalwatan kafaɗu, mai mayalwatan gabbai Muhammadu Rasulullah, ga dogon yatsu, ga haɗaɗɗun damatsa da ka gan shi kaga cikakken namiji. In ka ji ana taka ɗaiɗai, mai unguwar garinku ne. In ka ji ana taka ɗaiɗai, gwame ne. In ka ji ana taka ɗaiɗai, mai koyon tafiya ne.
Taka dudu ne Muhammadu Kafa biyun yake takawa, ciccira yake, ka annahu yanhadu min sababi, kai ka ce daga kan tudu yake gangarowa.
Eh mana.
Wani irin ƙirji ne da Annabi. Akwai musriba daga nan ɗin Annabi, cibin Annabi zuwa ƙirjinsa, wani shiryayyen gashi ne ya to shuf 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 a tsare, yana zuwa nan ɗin Annabi sai ya baje. Shine ake yin aiki a jikin riga. Wannan aikin da ake a jikin riga, ƙirjin Annabi ake kwaikwaya. Ga wani haɗaɗɗen dumful idan ya yi murmushi. Ga idan manzon Allah, idan Annabi baƙin baƙi, farin fari, ƙasan an ɗan tsizar wani ɗan ja, eyelashes ɗin manzon Allah, in Annabi ya rufe idan shi yana zuwa rabin kumatinsa. Ga wani zubar gadon haɗaɗɗen gashin gira ya ɗan tuntsuro kamar ya haɗe amma bai haɗe ba. Ga wata tattara akan goshinsa, duka Annabi yake tafiya, babu rama a jikinsa. Kafar manzon Allah duka babu rami a ciki, kafafuwan 'yan yatsun madaidaita iri guda. Ga wani irin zubar gadon tafiyar gudanuwar jiki, jini ta cikin Muhammadu Rasulullah. Kyau kawai, kyau kawai, kyau kawai aka barka da shi. Kyau kawai aka barka da shi. Kaso wanda ba Annabi ba, eh, kaso wanda ba Annabi ba. Shi yasa ya ce jamadatu hadhal kaun tadri Muhammadu kadhal ujmi wal ard. Duk abin da ma baya motsi ya san Annabi, ya kai da kake motsawa? Shi yasa Hasanul Basari ya fito ya kalli mutane a masallaci suna ta hira, sai ya fashe da kuka, ya ce kai can ku, kai can ku, ga juzu'u can, ku tattaran dabino iskilun nakan wanda ba a hawa, ku tattaran dabino gogagge, amma Annabi ya daina hawansu, ya fashe da kuka. Ko kuma yau ga Annabi ya yi wa fati shekara da shekaru, ba ku riski Annabi ba, har kuna da lokacin hira balle har dariya. Kuka nawa kai na rashin baka zo tare da manzon Allah? Masoya Annabi, ba magana zan ba, kamar yadda ba majalisi zan ba. Lallai mu gode wa Allah da ya yi mu al'ummar Annabi. Walastu ara mustahsanan ghayra wajhihi falaysa jamalun.